Wata Kishiyar kashi na 53. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bashir ya faɗa yana kaiwa ƙasa saboda yadda ya ji kafafuwan nasa sun gaza ɗaukar sa gaba ɗaya, kamar mai ciwon asma haka numfashin sa ya shiga sarƙewa. Ƙoƙari yake ya buɗe baki ya dakatar da ita, amma ya kasa, har ta buɗe gidanta ta shige tana ci gaba da dariyarta. Ina taya ka bakin cikin wuf da aka yi da tsohuwar matarka. Saƙon Bala ya dawo masa a ƙwaƙwalwa. Da gaske Ma'u ta ɗaura aure da wani, ko kuwa Balan da anti wasa suke yi masa, suke so su yi masa da hankali? Amma ai babu wanda ya san wani a cikin su, ballantana su shirya masa yawo da tunani ai. Hannunsa da ya masa nauyi ya ɗaga yana so ya zaro wayarsa, amma ya kasa. Towa ma zai kira ya tabbatar da gaskiya ko ƙaryar maganar a yanzu? Amma ai ya fi kusa da Ma'un, a gurinta ya kamata ya samu tabbacin na koma menene. Cikin azuma ya yunkura ya miƙe kamar ba shine ya faɗi ƙasa yanzu ba ya gaza tashi ba, sai gashi akan kafafuwan nasa. Cikin sassarfa ya isa ƙofar gidan Ma'u ya shiga bugawa kamar wanda ya zo karɓar bashi. Abdullah ne ya zo ya buɗe masa. Kafin ya yi wata magana ya shige ciki ya fara kwaɗa kiran Ma'u, yana wulga ido cikin gidan ya ga ta inda za ta bullo. Asma'u kuwa suman wucin gadi ta yi a zaune har anti ta fice ta bar ta. Ba ta yi tsammanin ko numfashi tana iya shaƙa ba a lokacin. Ƙarar wayar ta ce ta sa ta gane a raye take, amma sam ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗaukar ta, don ƙwayar idon ta kaɗai na ita ce take iya juyawa. Ta kalli wayar ta sake mai da ita, ta zira wa ƙofa ido tana shirin ta ga wanda wani ya zo ya tashe ta daga baccin da take yi. "Mami, ga Abi nan ya zo, ki zo ki gan shi." Kamar wani abu ne ya faru, gaba ɗaya a hargitse yake. Farida da ta shigo da gudu ta faɗa, amma na gaza buɗe baki ne yi mata magana. Sai ido kawai da na zuba mata kamar wadda ta haɗu da wata cutar mantau. "Mami, mami, ki taso, kin yi shiru, ko ke ma baki da lafiya ne?" ta faɗa bayan da ta matso kusa da ita ta hau girgiza ni. Ajiyar zuciya mai ƙarfi na sauke na ce mata, "Bacci nake yi ne, ki tashe ni ko Farida?" "Bacci a zaune kuma idon ki ma a buɗe yake fa mami," ta faɗa da mamaki tana kallo na. Zan sake magana kiran da Bashir yake kwaɗa mini ya shiga kunnuwa na, kamar ma a ƙofar ɗakin yake ta seta mini kira. Da sauri sai ta miƙe da sauri tana cewa, "Dan Allah ki taso, kin gani ko mami? Gaba ɗaya ba a hayyacinsa yake ba ma, mu ba mu san ma me yake damunsa ba, daman jiya bai kwana a gida ba sai yanzu ya dawo." Ta juya da sauri ta fice, ina ƙoƙarin tsayar da ita amma ina. Yadda yake kwalan kiran kamar wanda yake gayyar yaƙin duniya na uku yasa na tattara ɗan ƙarfin da ya rage min a jikina na miƙe. Ina kaiwa ƙofar na jiyo shi cikin ƙaraji yana cewa, "Za ku gaya mini ko kuwa da gaske ne Ma'u ta ɗaura aure da wani daban ba ni ba? Da gaske ne wani banza zai raɓi gonar da take mallaki na?" Saurin buɗe ƙofar na yi na fita, jin yadda ya ƙarasa magana cikin tsawa, din ni kaina sai da na razana. A ɗari na ja baya da baya na rufe ƙofa ta, ganin yadda ya juyo ya kalle ni da idanuwan nasa da suka rine kamar zai yi aman wuta. Gaba ɗaya kamannin fuskarsa sun canza zuwa wani daban da ban taɓa ganin sa a irin wannan yanayin ba. "Yauwa Ma'u, ki gaya mini waccan matar ƙarya take yi ba gaskiya ta faɗa ba? Ki faɗa mini da bakin ki babu wani namiji da ya isa ya mallake ki a duniya bayan ni," ya faɗa yana nufo ni. Da saurin gaske na koma ɗakin na turo ƙofa, don na tabbatar idan har ya riƙe ni to ƙila ni kuma a haka nawa ajalin zai zo. Ga labarin da ya saka ni gajeren suma, sai Bashir ya ƙarasa aikin da ya rage ya murƙushe ni har na mutu zuwa lahira. Yadda yake buga ƙofar ɗakin yana kiran na buɗe, idan ya ɓallata ya shigo ba zan ji da daɗin abin da zai min ba. Na fito na gaya masa ƙarya ne kawai, shi abin da yake so ya ji kenan. To ni me zan ce masa bayan ni kaina ban gama tantance sahihanin labarin ba? A cikin ruɗani nake nema kamar sa an a ni har gwara shi abin da ya shafe shi ne. Ni kuwa fa ta ma za a ce wai an ɗaura mini aure daga zuwa tambaya sai ka ce wata 'yar tsana? Wayata da aka kira na janyo da sauri, ban ko tsaya duba waye ba, don neman wanda zai kawo mini ɗauki daga buyagin Bashir kawai nake yi. "Hello Asmi, ina buga ƙofa ba a buɗe ba, ko ba ku nan ne?" aka faɗa da muryar ruɗin da nake ciki bai bar na gane ko waye ba. "Ka shigo, a buɗe take, dan Allah ka yi sauri, Bashir zai illata mani da yara," na faɗa ina tsalle kamar wata yarinya. Tunda na ji an ce ana waje, ai magana ta ƙare, ɗauki ya zo kenan. Yusuf duka ɗaya yi wa ƙofar ta buɗe, idan ma a kulle take oho, shi dai ya buɗe ya faɗa cikin gidan da azama jin abin da ta faɗa. Ido huɗu suka yi da Bashir da ke aikin bige ƙofar ɗakin nata, yayi biji-biji kamar wani sabon hauka, ya waiwayo a fusace jin an shigo gidan. Karab suka haɗa ido da Yusuf suka shiga muzurai kamar wasu sababbin zakaru. "Me ya kawo ka gidan nan? Ba na gaya maka ka fita daga harkar ta ba? Kar na sake ganin ka a kusa da matata shine ka dawo? To kuwa yau sai na yi maganin ka. Idan ma da kai aka haɗa baki saboda a bakanta mini rai, duk sai na yi maganin ku, zan nuna muku Ma'uta wace ni kaɗai," Bashir ya faɗa a.
A fusace a kuma zabura yana nufar inda Yusuf yake tsaye, ya harɗa hannayensa a ƙirji, sai da ya kai dab da shi ya tsaya yana huci kamar zai kai masa duka. Murmushi Yusuf ya yi masa yana kallon sa ya ce, "Yaya ka tsaya? Ka ƙara sama ne kai maganin nawa, ko ba haka ka ce ba?" Muzure kawai Yusuf yake yana sake kallon majiyan ƙarfin da suke tsaye a ƙofar gidan daga bayan Yusuf. Jikin nan nasu kamar wanda aka gina da bulo, ko karen hauka ya cije shi ba zai yarda faɗa ya haɗa shi da ɗaya daga cikin su ba ma, balle har su biyu. Yadda suka zubo masa ido, jira kawai suke yi a ba su umarni su far masa. "Ya ka tsaya ne, Malam Bashir? Kai nake jira fa," Yusuf ya sake faɗa. Ganin Bashir na kallon bayan sa ya saka ya waiwaya, shi ma sai ya saki murmushi mai kama da dariya, yi musu alamar da su fita. Suka rusuna masa a tare suka juya waje, sai ya maida kallonsa kan Bashir cikin ƙasa da murya, yadda yaran da suka zura musu ido ba za su juyo abin da yake faɗa ba, ya ce, "Ashe ma duk kurarin banza kake yi, yan waɗannan ƙananun ƙwarin sun tsorata ka. Duk fifikar da kake yi ta tashi a banza. Bari ka ji, abu ɗaya ne zai hana ni wulaƙanta ka saboda waɗannan yaran. Ba na son mutunci na ya zube a gaban su, dan ba za su taɓa girmama ni ba idan har na wulaƙanta ka a gaban su. Amma hakan ba shi yake nufin idan muka haɗu a inda babu ido zan saka karnuka na su ya galgala ka ba. Kar ka ɗauki shirin da nake maka a baya a matsayin tsoro ko ba zan iya mayar maka da martani ba ne ba, a'a, saboda a lokacin da ka ni har kai lalaban allura muke yi a duhu, ba a san hannun da zai ɗauka ba. Amma a yanzu da na tabbatar da allura ta zo hannuna, ta zama halali na, mallaki na, yanzu zan baka amsa daidai da duk abin da ka faɗa a baya. Ka ce ina shiga gidan matan aure zaka ɓata mini suna, ka gaya wa duniya ni manemin matan aure ne ko? To bari ka ji, daga yanzu idan na sake jin labarin an ga ko da sawun tayar motar ka ne a ƙofar gidan nan, sai na batar da kai." Yadda ya faɗi batarwa sai da Bashir ya buɗe ido da kyau ya kalle shi, gani yayi ya juye masa kai, ba za ka ce wannan mutumin ba ne mai yawan murmushi da fara'a. Kwarai ni ba suna zan bata maka ba, dan baka da sunan da zan bata, kuma ba kuma kashe ka zan yi ba, amma zan batar da kai, babu wanda zai sake ganin ka, gaba ɗaya za a shafa labarin ka Bashir. Babu kai babu matata, duk abin da ya shafi ƴaƴanka ni ne wakili tsakaninku. Idan ba za ka iya tunkara ta ba kai tsaye, ka nemi wani a cikin ƴan uwanta ka ringa magana da shi, amma ban yarda ko da wasa magana ta sake haɗa ka da matata ba. Ina da kishin abin da nake so, na kuma san kima da darajarsa. Idan kuma kana musu, ka gwada ka gani Bashir. Idan har ka shirya mayar da 'ya'yanka marayun ƙarfi da yaji, matarka ta yi ta gabar dole Bashir ka sake shigowa gidan nan ko ka tara matata a hanya. A natse yayi maganar, amma tamkar saukar ara da haka Bashir ya ringa jinsa a tsakiyar kansa. Kalmar matata da yake faɗa ta fi komai juya masa a cikin ƙwaƙwalwa. Da gaske kenan Ma'u ta yi aure kuma wannan mutumin ta aura? Ƙara buɗe ƙofar ɗakin Ma'u da suka ji ta saka su waiwayawa gaba ɗayansu a tare, kowa da abin da yake ayyanawa a zuciyarsa. Asma'u sadaf sadaf na buɗe ƙofar ɗakin nawa na fito yadda ka san ɓarawo ya shiga sata. Tun da na daina jiyo hargagin Bashir na tabbatar da mun samu an kama na ɗauki kenan. Gaba ɗaya suka waiwayo suna kallo na cikin wata iriyar azama. Yusuf ya iso gabana. Ba zato sai ji na yi gaba ɗaya na a jikinsa ya rufe ni ruf, sai ka rantse Farida ya rungume ko Amna, saboda yadda na zama wata yar firit a jikinsa. Wani irin shokin na ji ya taho min tun daga tsakiyar kaina ya dire kan kafafuwa na. Ban farfado ba na ji sautin muryarsa tare da ɗumin numfashinsa da yake fitar da kamshin na'ana'a daidai kunne na yana cewa, "Kar ki bari linzamin kishi na ya ƙwace Asmi, me yasa zaki fito gaban wani namiji a haka ya kalli abin da yake mallaki na?" Inna lillahi, yadda ka san wanda wata ta ja haka na ji jikina ya ɗauki rawa. Nan da nan na shiga ƙoƙarin janyewa daga jikinsa, amma ya ƙi bani damar hakan. Sai ma ƙara ƙarfin rukun da ya yi min yayi ta hanyar ɗora hannayensa biyu ya sake damƙe ƙuguna, ya ɗora haɓarsa akan gashin kaina, da sai a sannan na lura ashe da kani sai wata doguwar rigar chiffon ne mai hannun bes na fito. Kaina ko arzikin dan kwali bai samu ba. "Yusuf, ka bari, me haka dan Allah? Yara fa suna kallon ka," na faɗa a rikice, jikina yana rawa. Tun yadda yake ƙara danƙe jikina yana ƙoƙarin daidaita fuskar mu. "Waɗannan yaran tun kafin ki fito suka shige ɗaki. Aikin yi ƙoƙari sosai Asmi gurin ba su tarbiyyar barin guri idan manya suna magana." Ya ƙarasa tare da haɗa bakin mu guri ɗaya ba tare da ya bani damar cewa komai ba. Sumbata ta yake yi sai ka rantse da Allah babu wani abu da ya iya a duniya sama da wannan. Ni kuwa ina tsaye kamar bishiya yar shekara 100. Budurinsa kawai yake yi cikin wani irin sauƙi, yanda ka san daga ni sai shi muka rage a cikin duniya. Ƙarar fashewar abu ta saka shi saki na da ƙyar yana mayar da numfashi. Muka ɗaga kai a tare muka kalli inda Bashir yake tsaye. Yawun da ke barazanar sarƙe ni na haɗiye ina raba ido kamar an jijjiga ɓera a jarka. Sai na buɗe baki tare da ɗora hannuna akai, ganin yadda hannun Bashir yake ɗigar da jini, gefe guda kuma madubi ne a rugurguje da alama shi ya nufsa da hannuwan nasa.
Kashi ya zaka wuce akan mudubin da bai ji ba bai gani ba? Wai daman kana tsaye baka yarda da abin da na faɗa maka ba kenan? Ka tabbatar wannan shine karo na farko na ƙarshe da zaka ganin abin da yake haramiyarka. Ka kuma fita, idan ba haka ba ina da tsigeru daidai da kai biyu. Biyu kawai ka gani a nan, idan kuma kana musu ka jira minti 5 ta yi yawa sai na saka sun zagaye gidan nan gaba ɗaya. Wani irin kallo da na gagara fassarawa Bashir ya bi mu da shi daga ni har Yusuf ɗin, kafin ya tsira da idonsa a kaina, sai kuma ya juya cikin rangaji ya fice daga gidan, har sannan hannuwan nasa yana zubar da jini. Ya ɓata mini farin ciki na gaba ɗaya, ya rusa mini tsari na da na zo da shi na tarbar amaryata, Yusuf ya faɗa yana kallo na, har sannan hannayensa na sakale da ƙuguna. Wani irin abu na ji ya shiga jikina, duk yanda na so na buɗe baki na yi masa magana ko na fuske jikina na kasa. Yadda ka san wadda aka saka waya aka ɗaɗɗaure haka nake ji a jikina. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.